Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, sallallahu alaihi wasallam, shekara 1600, daidai da 1 ga watan Maris miladiya 2025, za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga babban masallacin Juma'a na ƙaramar da ke cikin Kaduna, wanda zai ja mana baki Sheikh, wanda zai ja mana baki shi ne wato Bashir na Maulana Sarkin Islam Bauchi radiyallahu anhu. Yau za mu tashi a cikin suratul Ibrahim, sura 13, aya 35 a kan ruwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم da mutanen Makka jikokin Annabi Ibrahim ne, ala nabiyina Muhammad alaihi salatu wassalam, kuma ana da gwagwarmaya da su su raba wurin gumaka sun ƙi, su zo su kaɗaita Allah sun ƙi, da wani abubuwa tarihi a gaya musu yadda garin Makka ya faru, yadda aka fara yin garin, wa ya fara sauka a garin, har ma ta ina gumaka suka samu wuri a Makka, inda garin da tun kafin aka kafa garin an nemi tsari da Allah da barin bautar gumaka, wanda shi sun kafa garin ya nema wa ‘ya'yansa tsari da Allah da barin bautar gumaka. Wani suka da Rasulullahi, misali Ibrahim, lokacin da Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a, ya ce, "Rabbi hadha baladan amina," lokacin da ya kawo ɗansa Ismail da mahaifiyarsa, kamar yadda ya muka ɗauko tarihi, yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, kitabu ahadith al-anbiya, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mace farko da ta ɗaura mayafi ita ce Hajar Ummu Isma'il. A tarihin ɗan adam ita ta fara ɗaura majanyi da ake ɗaurawa a kan cikin haka. Ya ce awwal nisa'i awwal man ittakhadha min an-nisa'i Hajar Ummu Isma'il. A ya ce ta saka majanyi ne saboda dogon sadarwa yana da ƙasa da ya ga share sawun ƙafarta a hanya saboda kada saƙa da biyo sawunta.
Sun fi kiliya sound ɗin baya fita da kyau. Ana sa shi a sama haka, yana ɓuya ne a bayan riga.
Wato farkon mace da ta sanya majanyi a tarihi, kamar da yake hadisin Bukhari wanda ya rawaita da Abdullahi Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, shine ita ce Hajar Ummu Isma'il. A kuma wato ta sanya ne don taɓar da sawu, don ya riƙa share wato inda ƙafanta ya taka a Sahara. To sai zama wannan ɗin ya sa Annabi Ibrahim, abin da ya faru ma ya fara ɗauko ta daga ƙasar Sham ya maido ta Makka. Mun faɗa a baya cewa shi a ƙasar Kan'ana aka yi shi, wato ƙasar Babila aka haife shi, ƙasar Babila inda yanzu take ake kira Iraq. Bayan ya kira mutane zuwa ga tauhidi ba su karɓa ba, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, bai samu wanda ya musulunta ba. Yana ce: "A ra'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi yut'imuni wa yasqini wa idha maritu fa huwa yashfin." Yana cewa: "Innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdin." To da ya barranta, Namaruzu ya ƙoƙarin halaka shi. Wa aradu bi kada faj'alnahum al-aksari cikin al-anbiya, wa aradu bi kada faj'alnahum al-asfali cikin safati. Sai ya zama Allah ya masa izini ya ƙaure ya bar gari. Wa najjayna wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. To a hanyarsa na tafiya ƙasar Sham sai ya biyo ta Misra. A Misra, sarkin Misra kuma yana da al'ada, yana ajiye mutane a bayan gari, idan an gama kyakkyawa ta zo wucewa, wato a kamo masa ita kuma a sa a ya lalata da ita. To sai gama ita wannan ɗin da aka tafi da ita, sai Allah ya mayar wa Annabi Ibrahim garin kaman kwalba, yana ganin har cikin can ciki. Sai ya zama sarkin in ya miƙa hannunsa zai taɓa ta sai ya lalace, ya miƙa ɗaya hannu ya lalace. Da abu ya gagar sai ce: "Wannan aljana ce, ku tafi da ita, amma kar ta ce ta zo gidan sarki ba ta samu kyautan komai ba, ku ba ta wannan yarinya Hajar." Sai suka tafi tare da Annabi Ibrahim suka iso Sham. Ba sun sauka Falasɗin, ya gina gida, sai gashi ya ɗauki shekara 100 ba aihuwa. To sai matarsa Sara ta ba da shawara, ta ce: "Mai gida, shekarunka ya kusa 100, ni kuma nawa ba yawa a bayan naka, wato da kaɗan ka girme ni. Kada ya zama Allah bai nufe mu da aihuwa ba, maimakon haka wannan baiwar tawa na baka ita kai sadaka da ita, ko Allah zai baka ko aihuwa." Annabi Ibrahim ya karɓa, sai kuma Allah ya bada juna biyu din ta aihu. Da ta aihu lokacin shekaransa 99, lokacin da Hajar ta aihu. A lokacin sai ya zama a hankalinsa ya dawo kan wannan sabon jariri da uwarsa. Ita wannan uwar gida sai ta ga kamar an yasar da ita, wanda yake naturally wanda yake shekarun nan bai aihu ba, tabbas idan ya aihu hankalinsa duk zai dawo kan jaririn da kuma uwar yaron.
To sai ta ga kaman ta zama withdrawn haka. Da haka sai ta ce bata yadda ba, wannan yarinyar dole ta bar gidan nan da ita da ɗanta. Wallahi bata yadda ba, sai dai ko ta bar gidan nan ko ta halaka ta. Ya rasa yadda zai yi, sai Allah ya gaya masa abin da zai yi, cewa abin da za a yi, wato ya ɗauki wannan jariri da uwarsa ya kai su can wani kwari inda za a maimaita wa Allah ɗaki, gina Ka'aba. Sai ya ɗauke shi, ya ɗauke ta, ya tafi da ita da jaririn. To shi yasa sai ta ɗaura majanyi, shine hadisin Bukhari da muka faɗi. Yana shafe sawun, kasan Sahara ne wurin, yana shafe sawun inda ta taka, saboda ko da kishi ne motsa uwar gidan ta biyo sawu, majanyi ya share a hanya. To shine da suka sauka, ya riƙo musu, ya ce ya ba su jirab, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wata jaka da dabino a ciki da saƙa, wato abin nan na jakar ruwa wanda ake sa ruwa a ciki, wanda Hausa suke ta salka. Saƙa ainihin sunan Larabci ne, sai Bahaushe ce salka. To sai ya juya zai tafi, sai ta ce, "Mai gida, yanzu haka za ka bar mu a dajin nan daga ni sai jariri, ba kowa?" Sai ya shiru. Ta nanata, ya shiru. A na uku sai ta ce, "Ko dai Allah ne ce ka yi haka?" Sai ya ce, "Eh." Ta ce, "To inda haka ne, je ka, inna Allah la yudhi'u ahlahu." Dan wurin ko ba wai a'a, wadin ne gairi zi zara'in, kwari ne wanda ko ɗan tsiro babu a wurin. Sahara ce zalla, sai duwatsu ke kewaye da wurin, ba ko kayi ihu duwatsun za su amsa ihu ya dawo ma. Shi kenan sai juya ta fito, bai addu'an nan da muke faɗi a gabanta ba. Wannan addu'ar da za mu karanta ba a gabanta yi ba, dan kar ma abu ya motsa ranta. Sai da ya hau dutsen nan na wajen garin Makka ya gangara, sai ya juya ya dubi inda Kaba yake, yake wannan addu'a cewa rabbi alhaza baladan aminan, hadha balad aminan, wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Allah, kamar da wannan garin amintaccen gari, kuma ka tseratar da ni da 'ya'yana bauta wa gumaka. Bautan gumakan shi ya koro mu da ƙasar Babila muka zo nan inda ɗakin ka mai alfarma yake, da haka ka tseratar da ni da 'ya'yana mu bauta wa gumaka. Malaman tafsiri suna cewa yana da 'ya'ya guda takwas, fitattun ne Ismail da Ishaq. Amma Madiyana, wanda kakan Annabi Shu'aibu ne, wanda ake cewa ila Madiyana akhahum Shu'aibun, shi ma ɗan Annabi Ibrahim yana cikin 'ya'yansa da aka haifa. Amma dai annabawa a ciki su ne Ismail da Ishaq. To duka takwas ɗin ko ba wanda ya bauta gunki ko ɗaya, saboda wannan addu'a, Allah ka tseratar da mu mu bauta wa gumaka. ‘Yan uwa, a nan za ka gane bambancin tsakanin Khalilu da Habibu. Nan Annabi Ibrahim yana roƙo cewa, wato yana roƙo cewa Allah ya tseratar da ‘ya'yansa daga bauta wa gumaka, wa juniyo bani an na'budal asnam. A lokaci guda kuma shi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ji yayi addu'a, sai ya zama Allah ne ke cewa inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Shi ba addu'a ba, Allah ne ce dama iyaka abin da Allah ke nufi. Mu ba mu san me manufar Allah ba. Allah ce kun san me manufar ka, muka ce Allah ya fi sanin manufar Allah. To abin da Allah ke nufi shine yana nufin ya tafiyar da kowane dauɗa ga barin ku, ku ƴaƴan gidan manzon Allah, wai ɗauke kun taɓira, ya tsarkake ku matukan tsarkakewa. Wannan aya da ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka kira Sayyidina Ali da al-Imam da Sayyida Fatima alaiha salam da al-Imam al-Hasan da al-Imam al-Husayn da shi kansa alaihi salatu wasallam, su biyar.
Sai ya sa wani mayafi, ya ɗauko mayafinsa, sai ya lulluɓe su a ciki, ya ce: "Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allahumma azib anhum rijsa wa tahhirhum tadhiran, Allahumma ilayka la ila nar." Allah, ga 'ya'yan gidan nawa da kace zaka tsarkake, Allah ka dafe musu da dauɗa, ka tafi da dauɗa ga barin su, ka tsarkake su tsarkakewa. Allah, ga su zuwa gare ka, ba zuwa ga wuta ba. To su ne ake musu ahlul aba ko ahlul kisa, wato ma'abota mayafi su biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali, sai da Fatima da Hassan da Hussein, su biyar. Wa duniya da rabbi innahunna.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbi innahunna, rabbi ya Ubangiji, innahunna, wayannan dodanni, adlalna, sun batar da kathiran minan nas, sun batar da mutane da yawa. Faman da kaga nan malaman balaga suna cewa ya faɗa ne majazan. Dodo bai da rai, bai da hankali, ba zai iya kama hannun mutum ya batar ko ya shirya ba, ko zai iya? Ba zai iya ba. Amma tun da ya zama sababin bata, ana ji, tun da ya zama sababi sai aka jingina masa ɓata, shi ya batar da su. Inna hunna adalna kathiran min nas, suna sun batar da mutane da yawa. Faman tabi'ani fa innahu minni, iyaka ya Ubangiji, wanda ya bi ni a cikin su, a cikin mutanen da duk suka bi ni wannan aika da ka aiko da shi, ya zama nawa. Wa man asani, wanda ya saba kuma ya Ubangiji, fa innaka ghafurur rahim, kai ne mai yawan gafara, mai yawan jin kai. A munasabar wannan aya, ran da aka yi yaƙin Badar ranar 17 ga watan Ramadana, hijira ta shekara 2, ranar Juma'a da aka kamo fursunonin yaƙi na kafiran Makka, an kashe 70, an ɗauro 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Allah bai ce ga yadda zai yi da fursunoni ba. Kuma wannan shine yaƙin farko, babban yaƙi wanda aka kama fursunoni, kuma Allah bai faɗi ya za a yi da su ba. To in ba faɗa yadda za a yi ba, sai a koma wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiquna wa shawirhum fil amri fa idza azamta tawakkal ala Allah. Sai tara sahabbai yake ban shawara ya zan yi da su. Shikenan sai na Abubakar ya fara magana, ya shawarce shi. Abubakar ce: "Ya Rasulullahi, to waɗannan gaskiya ne mu mutanen banza ne, gaskiya ne kafirai ne, gaskiya ne sun cuce ka, gaskiya ne sun cuci sahabbanka, sun kore ka daga garinka, ba abin da ba su yi muni ba. Amma dai ya Rasulullahi, ɗan uwanmu ne, danginmu ne, yanzu mun kashe su wuta za su yi kai tsaye. Amma ni ina ganin ko a kashe su, a karɓi kuɗin fansa a wurinsu, kuɗin fansa mu ƙarfafa gwamnatinmu na musulunci, su kuma in Allah sa suna da rabo nan gaba su musulunta. Ni shawara ta ke." Umar kai ba ya ce: "Ina ya Rasulullahi, wallahi ra'ayina ya saba da na Abubakar. Ni ina ganin wato a ciki duk kowanne a cikin mu ka zaɓa masa ɗan uwansa na jini, ka ba shi shi ya kashe shi kowanne, saboda mai Allah ya shaida, duniya ta shaida ba son kafiri a ranmu ko da jininmu ne. Don haka wannan sai ya zama Allah ya sani ba son kafiri a ranmu ko da jininmu, hatta yuskina fil ard, sai ya zama sai an shayar da ƙasa jininsu." To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce: inna lillahi ta'ala, inna lillahi ibadan qulubuhum alyan min al-laban, wa inna lillahi ta'ala ibadan, wa inna lillahi ta'ala ibadan qulubuhum ashadd min al-hajar, wa innama masaluka ya Aba Bakr kamathali Ibrahim iz yaqul faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, aw kamathali Isa iz yaqul in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, wa innama masaluka ya Umar kamathali Musa iz yaqul rabbana imis ala amwalihim Wasjud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Aw kamathali Nuhi iz yaqul rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tadhar yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kaga duka kirari akai. Yace Allah na da waɗansu bayi zuciyansu ya fi nono taushi, yana da waɗansu bayi zuciyansu ya fi dutse ƙarfi. Misalin ka kai Abubakar, kamar misalin Annabi Ibrahim ne da ya wa'azi ya wa'azi ba karɓa ba, yake to Allah, wanda ya bi ni ya zama nawa, wanda ya bi ni kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Ko kuma misali Annabi Isa ya ce ya Ubangiji, in ka azabtar da su bayin ka ne, in ka musu gafara ba bayin ka ne. Kai ko misalin ka Umaru, kama Annabi Musa da ya wa'azi ma Fir'auna bai karɓa ba, ya ce Allah, Fir'auna nan fa rahamarka da falalarka ita ta sakalta shi. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil ardi rabbana lidullu asbi rabbana tmis ala amwalihim wajjud ala qul fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Cewa Allah, tunda Fir'auna ya imani, ka shafe dukiyansu shi da mutanensa, ka ƙarfafa zukatan su su zaɓi kafirci, kar ma su yi imani har sai sun ga azab. Ko misali Annabi Nuhu da ya ce Allah, kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa, latin al'adun kafiran da yaran aka yi ruwan tufana. To shi yasa sai ya zama kaga duka biyu dai kira da aka wannan tajalli na jalala, Annabi Musa da Annabi Nuhu irin Umaru kenan, Annabi Isa da Annabi Ibrahim irin Abubakar kenan, tajallin jamala. Rabbana inni askantu.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimus salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin, ya Ubangiji, inni askantu min zurriyati biwadin, gashi na sauke waɗansu daga cikin wato zuri'ata a nan kwarin ko a wani kwari wanda yake gairi zizar in ba yi da tsiro, sahara ce sai duwatsu, baya tsiro. A wannan kwari a nan na sauke su, inda baitikal Muharram, a nan ɗakin ka mai alfarma, tare da a lokacin babu ɗakin, shatin ɗakin ne kawai. Tun da aka yi ruwan tufana aka ɗauke ɗakin, ba lokacin ba ruwan tufana. Amma tun da shi ya san wurin ɗakin Allah ne, ya ce inda baitikal Muharram, wajen ɗakin ka mai alfarma. An kira shi Baitullahi ne saboda duka ɗakunan ma ɗakunan Allah ne, amma shi wancan ɗakin ba mai shi sai Allah. Kaga nan masallacin ɗakin Allah ne, amma sai a ce masallacin Kano Road, wani masallacin sai a ce masallacin Tudun Wada, wani masallacin a ce masallacin Unguwa Rimi, masallacin unguwa kaza. Amma shi Kaba ba ta kabar unguwa kaza, ana faɗi ko kabar garin Makka. A'a, innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin. Da haka sai ya zama a bai inda baitukal Muharram, ɗakin ka wanda yake wuri mai alfarma da aka haramta. Rabbana liqimus salata, Allah, na sauke su a wurin ne ba don komai ba don su tsayi da sallah. Wanda ya tashi ya gashi a gindin Kafa kan ai ka gaba sai an ce tsaye da sallah ba ko? Rabbana liqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah, ka sa wato zukata, ka sa zukata na mutane, waɗansu daga cikin zukata na mutane su yi ya zama ka sa musu son zuwa inda ɗakin, ka jawo su zuwa inda nan ɗakin yake, nan garin Makka.
Abdullahi dan Abbas yana cewa gwanda da yake afidatan minan nas, da cewa ya alaf afidatan nas itlaqan, ya ce wallahi hatta arna da majusa da yahud da nasara sai an yi haji da su. Ba wanda zai ga ba ya haji da shi ba. Yana arna, yana mai bautan gunkin, yana kirista din, yana da yahuda, ya ce shi ma sai an buɗa mara yaƙi. Amma cewa afidatan minan nasi, min ɗin nan ta zama tabi'idiyya, waɗansu daga ciki da zai zama ba duka ne za su je ba. Tawi ilayhim, suna kwaɗayin zuwa wurin. Kuma duk da hakan ma ka ga wanda ba musulmi ma suna da interest a Middle East ko da yaushe, suna da interest a Saudi Arabia, business interest, abubuwa da yawa, abin da shafi man fetur da sauransu. Tawi ilayhim warzuqhum, ka azurta su, minas samarati, da 'ya'yan marmari, wato kayan tsiro. Shine kawai gari a duniya da ba a noma, amma duk wannan itace da yake seasonal, wanda yake kamar ɗan itacen hunturu, kayan marmari na lokacin da ake samu da hunturu, da wanda ake samu da damana, da wanda ake samu da rani, za ka same su duk a Makka, ga su fresh an kawo su. Kuma ga shi garin ba a shuka, waɗanda ba sa gama zamani guda sai ka gansu a lokaci guda a shago ana sayarwa. Saboda wannan addu'a, warzuqu minas samarati la'allahum yashkurun, wataƙila ko sa gode maka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا يا Ubangiji, innaka sani kai, ta'lamu, ka san, ma nukfi, abin da muke koyewa. Ni dai ka san zuciyata yadda yake son ɗana Isma'il, yadda yake son uwarsa Hajar, kuma dole in sauke su a nan, adana su a nan. Sannan kuma ka san abin da muke bayyanawa, ya Ubangiji. Wa ma nulin wa ma yakfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, babu abin da yake buya wa Allah ko a sama ko a ƙasa. A nan wurin wancan hadisi da muka faro na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, wato da abincin da suka zo da shi a jaka da abin sha da ya ƙare sai da abinci da abin shan ya ƙare, sai yaron kishi ya dame shi, yana ta kuka, yana motsa ƙafa. Uwar ta damu, tana tsoro kaɗan kishirwa ya kashe shi. Ta tashi ta juya, bata ga wani dutse kusa ba sai dutsen Safa. Ta je ta hau dutsen, ta juya dama, ta juya hagu, ko za ta ga wani. Ta ɗaga murya, sai muryarta ta ji ya dawo mata. Ka san in kana cikin duwatsu kai ɗaga murya, sai dai amo na murya ya dawo. Ta gangara ta hau kan Marwa. Akwai inda ta ɗan yi sassarfa a tafiya, sannan ta cigaba da sai ta hau kan Marwa, ta juya ba ta ga kowa, ta gangara ta sake dawowa Safa, ba ta ga, ta sake dawowa Marwa, sai da ta je ta dawo sau bakwai. A nan wannan shi ne ya assasa ibadar Safa da Marwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce saboda wannan Allah ya ɗaura alhazai su riƙa yin kaiwa Safa da Marwa, saboda ita fa ta yi don neman ruwa ne, amma sai Allah ta dage ya zama ibada. Kaga mun sai mun sha ruwan ba sannan muke hawa dutsen, sai an sha ruwan Zamzam din ma wataƙila in kai ɗawafi sai ka sha ruwan Zamzam sannan ka je ka hau dutsen Safa, ka hau ka saukan Marwa ka sake hawa. Inda ta yi sassarfa saboda girman tawakkalin da ta yi, hatta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta wurin sai da ya sassarfa alaihi salatu wassalam. Sannan ta je ta dawo, da ta gangaro sai ta samu Jibril alaihi salam ya sa fiffikensa ya bigi ƙasa a ƙarƙashin ƙafar yaron, sai ruwa ya ƙulƙulo, shine ruwan Zamzam. To a nan ta tattara ruwan, tana ta ɗiba ta sha, yana maganin yunwa, yana maganin ƙishirwa. Ta ɗiba ta ba ɗanta ya sha, ita ma ta sha.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Zamzam lima shuriba la. Zamzam da kowace niyya aka sha yana yi, matukan akwai yaƙini a zuciya. In kaga ka sha wa ciwo Zamzam bai warke ba, to zuciyarka ne bata karɓa ba. Kowane ciwo ne, in dai ka ji Zamzam a matsayin yankan wuka ka sha, to tabbas ya warke, an gama. Sai dai in yaƙinin ka ne bai kai ba, amma ba da ruwan ba. To wannan yana maganin kishirwa, yana maganin yunwa. Sai ya zama daga lokacin wato tana zaune a wuri ita da ɗanta, ita sai da Hajar Ummu Ismail, har waɗansu Larabawa daga Yaman, Jurhumawa, suka zo wucewa, sai suka ga wasu tsuntsaye. Su wannan tsuntsayen ba gani sai inda akwai ruwa. Suka zo da sai suka same ta ita kaɗai sai da ɗa. Suka tambaye ta, a jinniyatun anti am insiya, mutum ne ke kawai? Ta ce ita mutum ce. Suka ce a to za ki bari mu sauka a nan? Ta ce ita yarda. Za ki bari mu amfani da? Ta ce ta yarda, amma su ba ta abin amfani sun da a nan take zaune, ba inda take zuwa. To wannan ya initiating concept na royalty. Ka san kana da visa zaka je wata ƙasa, zaka biya royalty ko ba biya? Ana biya royalty ko ba biya? To inda royalty ya fara kenan, tunda su baƙi ne, bayan nan ba ne za su amfana da, they have to pay royalty dole. Ko yanzu mu je Saudiya sai mun biya wannan royalty ɗin. Ga shi dai muna sallah, ga shi mun musulmai ne, amma sai mun biya saboda mai Hajara ta ce a biya. Sai zama da gaba ɗaya ƙasashen duniya wajen economic policies, dole a cikin abin da zai kawo kuɗin shiga a ƙasa akwai maganar royalty dole. To sai ya zama daga baya ƙabilar Jurhumawa suka ƙaura daga Yaman, suka zo suka zauna a wurin. Da suka yi yawa, sai da Hajara alaihi salam ta rasu. Ismail ya girma, ko da ke kafin rasuwanta tun da ya taka ya yi wayo, sai shi baban ya yi mafarkin yana yanka shi. Sai ya zo, da ya zo sai ya gaya mata, ya ce, inni ara fil manami, ga mafarkin da na ina yanka ɗana Ismail. Mu kuma annabawa mafarkin mu gaskiya ne. Sunansa Ismail ɗin ma Isma Ya'il. Il yana nufin Allah. Isma ya Allah. Allah ka ji wannan addu'a ta ka ban da rabbi habli min salihin. Isma ya il. Il yana nufin Allah. To sai ya zama aka samu sunan kawai, sunan addu'ar da aka yi Allah ya ba da shi sunansa ke. To yau kuma Allah da jarrabawa, ɗan nan har yanzu tun da aka haife shi ba ƙara yin ciki a gidan ba, ba ƙara ɓari ba, wai kuma shi ɗin ma da aka kusan shekara 100 ba aka haife shi, 100 ba ɗaya shekarun baban, kuma wai shi ma ga shi an yi mafarki an ce a yanka shi. Ina ma ce yana da ƙani, sai a ce to ba komai, ai ko abinci aka ba da ana fidda zakka. To bai da ƙani. Yanzu ya gaya mata ce ga fa mafarkin da ne, ta ce mu ko annaba mafarkin mu ka sai ta ce ba Allah ne ba mu shi ba. Ita ba shi kadai ta riƙe ba, shi kadai take da shi a dajin nan, amma sai ta ce ba Allah ne ba mu shi ba, ya shi. Jama'a, sai ka nemo mu wata mace wacce ta zo bayan wata uwar gida, uwar gidan ta daɗe bata aihu ba, ita daga zuwa ta samu ciki ta aihu. Uwar gidan ta ce ba su yadda su zauna gida ɗaya ba, sai aka canza mata wani gari. Mai gidan sai aka daɗe yaron ya ɗan girma, ya ɗan fara wayo, sai mai gidan ya taso daga garin da uwar gida take, sai ya zo ya ce mata wai Allah ya ce a yanka wannan. Ka ga za ku da amarya da danginta. Ya kamata mu ke aunawa don mu gane tsadar imani. Wani lokaci abin zai zo in ka kashi in practical terms zai fi ba da ma'ana. Sai ka gwada kai ma kana da mata biyu, ka je ka ce wance to yanzu ba ai ko tana da wannan ma ka ce ɗa ɗaya za a kashe a bar ɗaya, ka ga yadda za ku kwashi yan kallo. Ba ta ita ba ta ƙara aiwa ba, sai kuma dama wancan fa ta ce ba ta yarda da zaman su a gidan ba, ita ta za aka koro su aka kawo su nan, kuma gidan da aka fito kuma aka ce Allah ne ya ce a yanka, ka ga yadda za ku kwashi. Za ka gane wato imanin wannan baiwar Allah Saboda Allah ya shirya ya zaɓe ta ta zama kakan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Annabi ko kaka ta 100 za a zaɓar masa, to screen ɗin ba ƙarami ba ne. Screen ake babba. A gidan annabtan ma sai da aka yi screen sannan ta ci ta zama kakar manzon Allah. Shi kenan ta ce ka yanka shi. Shi ma Ismail ɗin da yake za a yi screen ya zama kaka Annabi Muhammadu. Shi ma yana yaro ba ya girma ba. Aka ce inni ara fil manami anni azbahuka, ya san ko ba wasa ba ne. Fanzur ma za ka ra, na yi mafarki na ga ina yanka ka, me ka gani? Yace ya abati if'al ma tumar, baba kai abin da aka umarce ka. Ka gani kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an yi screening. Ka aikata abin da gada sani ne, insha Allah min as-sabirin, na ma alƙawari in Allah ya zaka same cikin masu haƙuri. Allah da kansa sai da ya jinjina wannan imani nasu, ya ce falamma aslama, yayin da Ibrahim da ɗansa Ismail suka sallama mini, kamar da fa ba sallama ba, wannan sabon sallamawa ne fil. Falamma aslama wa tallahu lil jabi wa nadana ayyaba qassan tatariya, da suka sallama mini ya kwantar da ɗan zai yanka shi ta ƙeya, dan bai so yanka shi na kallon fuskar saboda tausayi. Har yanzu da tausayin fa biyayya wa Allah ne. Da ya sa wuƙa zai ja, sai Allah ya kashe ce ya Ibrahim dakata, ƙasar dakta ruya, lalle ka gaskata mafarki. Allah da kansa zai ce gaskiya inna haza la huwal bala'u mubin. Kaga Allah ma da bala'i ya kira shi a fili, bai buƙatar tafsiri. Inna haza la huwal bala'u mubin, wannan jarabawa ne, bala'i ne a bayyane. Baka taɓa samun ɗa ba, ka shekara 100 da wani abu, bai da ƙani, ba alama za a samu na ci a yanka, kuma ka ɗauko wuƙa za ka yanka. Sai za ta yi fadina bismin azim, sai muka fashe shi da abin yanka mai girma. To Hajara ta shekara ta girma ta rasu, Ismail ya girma ya aure. Da ya aure a nan garin, sai wata rana Annabi Ibrahim ya zo duba su, sai ya samu Annabi Ismail ɗin baya nan, matar ce a gida, ita bata san shi ba, dattijo. Yana isowa ce ina mijinki? Ta ce ai baya nan, ya fita. Ya rayuwar taku? Ta fara kokawa, ai muna cikin wahala, muna cikin garari, ai rayuwa akwai kunci, akwai wahala, yanzu ma ya fito ne wani abin da ya ci ne. Haka ko eh, to in ya dawo ki ce ya canza ƙofar gidan nan, ƙofar ba ta yi ba. Shi kenan sai ya tafi. Da ya dawo sai ya ce kun yi baƙi ne? Da na ce ce eh. Waye ne? Wani dattijo mai farin gemu kaza da kaza da kaza. Sai ce to ya kuka? Ya ce ai mahaifina ne. Ya kuka yi da shi? Ya ce wallahi ya tambaye ni rayuwarmu, na gaya masa da muke shan wahala. Ya ce to sai kuma ne? Sai ya ce ya ce in gaya maka in ka zo ka canza ƙyauren gidan nan, ƙyauren bai ba. Ya ce to wannan dattijo ne babana ne, kuma ya umarce ni in sake ki ne. Da yadda za ka bar wa mata saƙo in mijinta ya zo ta gaya masa ya sake ta, akwai yadda za ka yi in ba da zaurance ba? Wai in ba da zaurance ba zai yi? To wannan zaurance annabawa ne. Kaga shi ma ya gane shi Ismail da ya ji zaurance, ya ce ya ce ya sake ki. Shi kenan ya sake ta ya auro wata. Da ya auro wata aka kwan biyu aka daɗe, sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa. Nan ma ya samu Ismail ɗin bai nan. Da ya samu baya nan, sai ya ce, ya tambayi matar ya rayuwanku? Ta ce wallahi mun gode Allah, muna cikin jin daɗi, mun gode wa Allah, muna cikin nima, Allah ya mana komai, ya ba mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, kuma kullum mai gida ta zai nemo mana muci. Sai ya ce to in ya dawo ki ce ƙofar gidan nan ta yi haka a batta. Wa ƙofar gidan ta yi haka a batta. To hakan da ya dawo, ana ji? Da ya dawo aka gaya masa, sai ce to babana ne kuma ya ce mu zauna. Kun san hikimar wannan abin duka? Me yasa tun farko bai auri ta biyun ta kirkin ba? Me yasa ya auri ta farkon? Dan a gwada maka in dai Annabi Muhammadu ne, To screening za a yi ko akan jatuma ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kakar Annabi za a zaɓo ba, sai an yi screening. Da haka aka sallami ta farkon bata ci jarabawa, aka jarraba ta biyu, ta ci, ta cancanta ta zama kakar shugaban halitta. Saboda ba ta kuma wai tana kai ƙarar Allah wajen da daɗinsa ne ba.
Khalilun lahi da kake kai karar Allah wurin sa, ka kai karar min badaki wurin badadin sa. To shine wa ma kana la min shay'in fil ardi wala fis sama. Alhamdulillah alladhi wahaba.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي، yana gode wa Allah ƙarshen rayuwarsa, yana ce Allah na gode maka, na gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah da ya bani alal kibai bayan girma. Dan na ga muku ɗazu ya shekara 100 ba ɗaya ya haifi Ismail, yana da shekara 112 aka haifi Ishaq, tsakanin su shekara 13. To shi yasa Yahudawa da ke da'awar cewa wai Ishaqu ne za a yanka, Allah ya kawo rago ba Ismail ba. Dan Allah jama'a, akwai jarrabawa a sa ka ka yanka, wai da ce ka yanka kani kana da wa aje, da ce ka yanka wanka a fi kani, wanne ne jarrabawa? Ku ban amsa. Ka haifi yaron farko bai samu kani ba a ce ka yanka, da kuma sai da ya samu kani aka ce ka yanka kani amma wannan ɗan, wanne ne ya fi zama jarabawa? Na farkon ko? To Allah bai ta inna haza la huwal bala'ul mubin. Akwai jarabawa mai tsada ne in dai akwai ɗan aje? Ai babu. Kuma shi yasa a suratul Safati bayan ya gama cewa a yanka Isma'il, sannan wa fadaina bi zibin azim wa tarna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika muslimin inna ummi ba'da mu'minin wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Bayan an gama da dambarwan yanka Ismail ne, can daga baya ma muka masa albishir da Ishaqa wani annabi shi ma na gari. Kaga an gama wancan ai. Ismail kan wa basharna bi gulamin halim falamma balaga wa sa qala ya bani Ismail kenan. Bayan an gama maganar yanka shi an gama labari, sai a ƙarshe aka ce wa basharna bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Kaga sai zabihul laikan Ismail ba Ishaq. Inna rabbi, sani ubangiji na da wallahi sami'ud du'a, mai jin addu'a ne rabbi.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Allah ka mai da ni mai tsaye da sallah. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah yadda nace maka inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liqimus salata, to rabbi ij'alni muqimas salati. Allah ka mai da ni mai tsaye da sallah wa min zurriyyati, a cikin zuri'ata ma ka tashi al'umma mai tsaye da sallah. Kullum ka je harami ka ga a ciki ana ta sallah na Makka da na Madina, ka san wannan addu'a ta karbu. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama har sahabbai har tabi'ai har yau har a tashi alkiyama, Annabi Ibrahim na da jikoki da ke kallon gabar suna sallah, addu'a sa ta karbu wa min zurriyati. Rabbana ubangiji wa taqabbal du'a, ka karɓi wannan addu'a ta ya ubangiji. Rabbana ighfir li.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya ubangiji ka gafarta mini. Jama'a, annabawa ba sa laifi, ba sa laifi, ma'asumai ne min al-kaba'iri was sagair, da ƙaramin laifi da babba. Annabi kafin aika ma bai laifi kan Allah ya aiko shi, amma tun da kaga suna neman gafara to da mu ake, ballantana mu kenan. Rabbana ighfirli wa liwalidayya, kai gafara ma iyayena guda biyu. Wannan ayar ita ta raba gardama cewa baban Annabi Ibrahim ashe ba Azar bane mahaifinsa na asali. Tunda maganar Azar tun a baya, falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim. Tunda ya gano makin Allah ne, neman gafaran ma ya daina. Wa ma kana sifa Ibrahim illa li abi illa mau'idatin wa'adaha iyya. Wanne ne mau'idatin wa'adaha iyya? Qala salamun alayhi sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wannan shine alƙawari.
Illa an mu'minatin wa adaha iya. Bai kuma ya gane makin Allah ne barranta da shi ya daina masa addu'a. Amma yau gashi ya ce alal kibar Isma'ila wa Ishaq, ya ma girma ya tsufa, an ba shi ibada, yana kuma addu'a Allah ka gafarta wa uwata da ubana. Ashe ubansa na asali musulmi ne. Rabbana kulli wa liwalidayya wal mu'minina. Kuma dama ka'idar larabci in ka ji abu to ba mahaifi ne lallai, ba dole ne wai mahaifi da ya wai tsari babu bi abi, ba lallai in ka ji walid shine mahaifin da ya haifi ya auri uwa aka haife ka shine walid, wa walidun wa ma walada. Amma in ka ji abu zai zama na gudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il. Da Allah ƴaƴan Yaqub Yahuda ƴaƴan Isma'il ne, ƴaƴan ƙaninsa ne Ishaq. Wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. To wannan kenan. Wal mu'minina yawma yaqumu hisab, ran da dukkan mu'mina ya kiyama ta tsaya, ran da zaka tashi alƙiyama ya Allah. La tasbanna.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ko da ɗai kar ka taɓa ɗauka ya Rasulallah, ko kuma kai ne mai abokin magana mai jin karatu, kar ka taɓa ɗauka Allah ya gafana ga barin abin da azzalumai suke aikatawa. Da ya bar su suna aikata abin da suka ga dama ɗin nan, famahilil kafirin abin ruwaidan, ka jinkirta wa kafirin ma yana jinkirta musu ɗan kaɗan ne. To ya jinkirta ne. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta iza akazahu lam yaflitu. Falamma qala zalika tala qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akaza alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah yakan ba da jinkiri, Allah yakan ba da jinkiri wa azzalimi har idan ya kama shi ba zai iya kwacewa ba, yakan marta lala ya ba shi jinkiri. To Allah ba gafala yake ba. Inna ma yu'akhiru, yana jinkirta musu ne liyaumin, zuwa ga wata rana, tashkassu fi al-absar, ran da idanu su gaggwa ne saboda firgici na tashin alƙiyama.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Mudina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Yaushe ne ranar kiyama? Yawma iddanu ila shay'in nukur khushan absaruhum, kaga tashkassu fil absar, khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdas ka'annahum jaradun muntashir mudiina ila ad-da yaqulu kafirun hadha yawmun asir. Ran da za su fito cikin gaggawa, su fito daga cikin kaburburansu, su fito cikin gaggawa, suna muqni'i ru'usihim, suna ɗaga kai suna kallo cikin tsoro, suna ɗaga idan suna kallo cikin tsoro. La yartaddu ilay tarfun. Ka'idan mai kallo in ya jima ido abu ɗaya kan kyafta, amma na idon ko kyaftawa ba ya tsoro. Kowa da yake idan ya kyafta wani abin tsoro da ya fi haka zai faru. Firgici ya zama ka kasa amincewa ka kyafta ido. Jama'a, babbar rana tana jiran mu. La yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa, zukatan kuma sun dago sun zo wajen makogoro, suna so kamar su leƙo su ga me ke faruwa a waje. Kamar ba su yadda da idanu suna iya kasan ido shi ke ɗaukar labari ya kawai zuci. To tsoro ya sa zuciyar kamar bai gaskata idon ba, yana so shi ba ya fito ya ga me ne. Zuciyar ta zama ba komai a ciki saboda tsoro, tana so kamar ta leƙo.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Wa anzirin nasa yawma yatihimul azabu fa Yaqulu allazina kafaru, fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin nujib da'wataka wa nattabi'ur rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Wa anzirin nasa, ka gargaɗi mutane ya Rasulullahi. Kaga a Musa ta a nan zirka maka ko an akhrij maka min zulumati ila nur. Kowa ce masa ake ka gargaɗi mutanen ka, shi kuma a nan zirin nasa. Wa anzirin nasa ya sallah, ka gargaɗi dukkan mutane gaba ɗaya. Yawma yatimul azabu, ran da azaba zai zo musu na ranar alkiyama, sai yaqulu allazina kafaru, a ran nan kafirai akwai, fa yaqulu allazina zalamu, akwai alkiyama ta gama gari ta hura ƙaho, akwai individual alkiyama da kowa ranar mutuwarsa ranar ne alkiyamarsa. To idan na individual ne ta zo, kowane kafin zai ta rabbana akhirna ila ajalin nujib da'wataka, Allah ka jinkirta mana, Allah ka ba mu jinkiri saboda mu amsa kiranka da ka aiko manzanni su mana, wa nattabi rusul, mu bi manzanninka. Allah ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Irin wannan kiranye kiranye sun kai kaman guda huɗu a Alqur'ani. Wannan ɗaya a cikin rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi rusul. Allah ka ba mu jinkiri zuwa ɗan jinkiri ɗan kaɗan, lokaci kaɗan zaka ƙara mana don mu bi manzanni. Amsan da Allah ya ba su, awalam takunu aqsamtum min qablu, ba ku ke tarantsuwa da a baya ba, malakum min zawal, cewa kun kafi kenan mahadika ture, wato har abada ba wanda ya sai ture ku, ba haka kuke faɗi ba? To daga nan kuma sai na cikin Suratul Ghafir, rabbana amatta nasnatayn wa ahyayta nasnatayn fa'tarafna bi dhunubina fahal ila khurujin min sabil zalikum bi anna idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa idza tu'minu falakum ila al-aliyyil kabir. Allah ka kashe musu guda babu ka kawo mu. Kaifa takunu billahi kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa kaga amatan zai wa ayatin sa ta kenan. Fa tarafna bi dhunubina, Allah mun karɓa, mun yi laifi, mun yi admitting. Shin akwai mafita tunda mun yi admitting, mun yadda mun karɓi laifin mu? Fa ila khurujin min sabil, babu. To sai kuma na cikin Suratul Mu'minuna, a na bannan Suratul Mu'minuna akwai rabbana wa musarku da fiya rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal, shine na uku. Sai Allah ya ba su amsa, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fi man tazakkara. Allah ka fidda mu daga wannan azaba, wallahi in ka mai da mu duniya za mu yi wani kyakkyawan aiki ba wanda muka yi azaba. Sai ce ban ba ku tsawon kwanan da a ciki duk mai wa'azantuwa zai wa'azantu ba. Ma ya tazakkar fi man tazakkara, ta ayi mai wa'azantuwa ya wa'azantu, amma in ba mai wa'azin fa, in baka zama da manzo ba, sai ce wa ja'akumun nazir. To na ƙarshe wanda daga nan ƴan wuta ba za su ƙara iyo ba, an ce ba a yi su ƙara magana ba, shine na cikin Suratul Mu'minuna, rabbana galabatna shiqwatuna wa kunna qauman dalin, rabbana atina minna fa in udna fa inna zalimun. Allah shakawar mu ta galaba akan mu, Allah mun san mun bata, in ka fidda mu, in har muka saki nan da laifin nan, wallahi mun tabbata batattu. Sai ce iksa ufiya wala tukallimuni, kada kurba mun mutane baki, kun shiru kar ku ƙara magana. To daga nan kan ba su dama su ƙara magana, sai dai kururuwan kawai. Allah ya kiyaye mu. Wa sakatu masakin zarmu malakum min zawal. Wa sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Kun zauna a garuruwan mutanen da da mun halakar da su. Kuna kasuwanci ko mutanen Makka, kuna zuwa Yaman, garin Adawa ne, Larabawa ne su ma irin ku, ko da su ana su al'arabul ba'ida. Kuna zuwa Sham, Yaman mutanen Annabi Hudu alaihi salam, wasu akha adin iz azara qawman bil aqab. Sham mutanen Annabi Salihu alaihi salam.
Duk kuna zuwa garuruwan nan, kukan je garuruwan ku yi kasuwanci ku dawo, kun zauna a garuruwan kun gani yadda ko ga gari a kife, sannan ga rijiya ba kowa, birin mu'aqqalatin wa qasim mashi, ga kwangaye ba mutane. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je Tabuka, ya bi ta garin Samudawa, sai yake ce sahabbai: la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum illa wa antum baqun. Kar ku shiga garin waɗanda suka zalunci kansu sai in kuna kuka. Fa in lam tusidu an tabku fatabaku, in kukan ya gagar ma ko ihi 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 ku riƙa yi, saboda ku nuna cewa azaba ya sauka na Allah ya kiyaye. Kuma ya hana su cin abincin garin, shan ruwan rijiyar ma yake kar su sha, abincin da suka girka ke su zubar, ba don kuma saboda Allah ya fushi da mutanen wurin, sai ya ce a ba wa dabbobi su ci. To masakin da suna zalama an kusan Allah ya kiyaye. Allah ya mana gafara, Allah ya kika mu, Allah ya kika iyayenmu da iyayenmu da malaman da malaman saka shi da alheri. Allah ya kika musu maza da mata da mata albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun dukkan musu albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kwana mu lokaci, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ba mu shi lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara mana albarka sa albarka da sallallahu alaihi wasallama. Fatiha za ta fati. Bismillahir rahmanir rahim. Rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa sallallahu alaihi wasallam. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه العظيم. سيدنا مسلم الحمد لله رب العالمين.
محمد رسول الله.